بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Yau muna Talata, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 19 ne yau ko na 18 ko? 18 ga watan huɗu, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun aje karatu a cikin Suratu Muhammad a ƙarshen aya ta 15. Don haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 16 a cikin wannan sura. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا؟ أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Na'am. Daga ciki wa minal kuffar, a cikin kafirai akwai almunafiquna, munafikai, wanda shi munafiki a bakinsa ya ce shi musulmi ne, amma a zuciyarsa ba musulmi ba ne ba, kahiri ne. Kawai ya faɗi shi musulmi ne saboda waɗansu maslahohi nashi, ko don kar a yaƙe shi, ko kaza ko kaza, amma a zuci ba musulmi, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzan Allah ba. To irin waɗannan su ake ce ma almunafiqun. A Makka ba munafiki ko ɗaya, daga musulmi sai kahiri, ba wanda ya raba kafa. Amma da aka yi hijira aka dawo Madina, to an samu munafikai, wanda su munafikai haɗarinsu suna cikin musulmai, tunda su ba su ce ba musulmai ba ne ba. In za a yi sallah da su za a yi, in za a tafi jihadi da su za a tafi, duk abin da za a yi na addini da su ake yi. Amma kaga shi kafiri ya ware kansa, ya ce bai yadda ba. Da aka shi a fili an san wancan maƙiyi ne, amma shi wannan maƙiyi ne na cikin gida, wani lokaci ma ba a gane shi. To shi ne a wannan aya Allah mai girma da ɗaukaka zai zo mana da waɗansu siffofi na munafukai ɗin nan, don manzan Allah ya iya gane su, kar su cutar da addini. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina daba Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, ay al-kufar, su kafirai, daga cikin kafirai man yastami'u ilayka, akwai wanda zai zo ya saurare ka kai annabi, fi khutbatil juma'a, A wajen hudubar juma'a ne, a wajen wa'azi ne, a wajen karatu ne, yana nan zai zo ya zauna da shi za a yi wa'azin. Wa humul munafiquna, su ne munafiqai. Kaga shi zai zo ya ji wa'azi, zai zo ya ji huduba. Hatta idza kharaju min indika, har sai ya fita daga inda kake kai annabi, in ya fita waje. Qalu lil ladzina utul ilma, sai ya dinga ce ma waɗanda aka baiwa ilimi a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullahi dan Mas'udin, irin su Abdullahi dan Abbas, sai ya dinga ce musu istihza'an wasu huriyatan, dan izgili, ba wai dan yana neman sani ba, izgili ne. Sai ya dinga cewa ma za ƙala anifa, ɗazu mai annabi Muhammad ya ce, mai manzan Allah yake cewa ne ɗazun? Kun gane? Wai shi yana son ya nuna cewa magana bai ɗauke ta da muhimmanci ba ma, a gabansa aka faɗa amma bai ji abin da aka ce ba. Da haka yanzu yana tambaya wai me aka ce ne ba. To mai irin wannan siffar munafiki ne. Sai Allah ya ce ula'ika, to kaga irin waɗannan allazina daba Allahu ala qulubihim, su ne waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya rufe zukatansu bil kufri, da kafirci, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi son zuciyarsu na munafunci. To wannan ita ce siffar su, izgili ma addinin Allah, izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo a yi magana gabanka, kuma sai yanzu an fita kuma sai ka tambayi wani wanda ya san kana wurin kuma me aka ce, kaga ai akwai izgili ciki. To wannan siffa ce ta munafunci. Allah ya tsare mu. To mu'mine fa?
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah ce wallazina hatadaw, amma waɗanda suka shiryu suka zama shiryayyu, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, zadahumullah hudan, to Allah yana ƙara shiryar da su, wa atahum taqwahum, sannan kuma ya ba su sabubban jin tsoron Allah. Nan wa atahum taqwahum ay asbabu taqwahum, ya sanar da su sabubban da in an bi su ake samun tsoron Allah. Wa hiya ahkamush shar'iyya bil amali biha, shine hukunce hukunce na shari'a. Allah ya ba su ikon yin aiki da su. Sannan suna ƙoƙarin tsarkake kansu daga duk abin da yake ba na daidai ba. To kuma wannan shine takawa din dama, bin umarnin Allah bakin gwargwado da nisantar abubuwan da Allah ya hana, shine wa atahum taqwahum. Allah ya shirye da mu. To waɗannan kafirai waɗanda aka yi tema wa'azi, aka yi ta gaya musu ga gaskiya su zo su yi imani, duk wata aya, duk wani abu wanda ya kamata a yi musu bayani, an musu bayani, amma ba su yi imani ba. Shi ne Allah zai ce shin ba za su yi imani ba ne ba har sai tashin alkiyama ya zo ya same suna akan kafirci? Fa hal yanzuruna
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan ayar yake cewa fa hal yanzuruna illa sa'a an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashraduha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sa'a, ai ba wani abu da su kafirai suke saurare illa sa'a face tashin alkiyama, an ta'tiyahum baghtatan, ta zo musu a afke ba zato ba tsammani. Allah ya ce faqad jaa ashraduha, haƙiƙa alamominta su sun riga sun zo, alamomin tashin duniya sun riga sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Allah ya ce to ta yaya tunawar tasu za ta zame musu idan abin da ake gaya musu ya zo na alkiyama din? Ta Ya zai amfane su tunaninsu, ta ya za a yi amfane su idan alkiyama ta zo? An musu wa'azi ku yi musulunta ka tashin duniya zo, sun kiya. To lokacin da tashin alkiyama ya zo, tunatarwar da aka yi musu za ta yi musu amfani? Kaga ba za ta yi musu wani amfani ba, sun riga sun makara. A nan Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya wa kafirai cewa su fai imani, kar su sakaci ba su imani ba har tashin duniya ya zo musu bagatatan, ba su shirya ba, afke ba zato ba tsammani. Shi da Allah ke gaya musu sani fa wa qad jaa ashraduha, waɗansu daga cikin alamun tashin duniyan na fa sun riga sun zo. Waɗansu alamomi na tashin duniya sun riga sun bayyana. A alamomin tashin duniya malamai suna kasa su gida biyu. Akwai ƙanana saga'ir, akwai kuma manyan alamomi. Su ƙananan alamomin tashin duniya gaba ɗaya ba wadda bata zo ba, gaba ɗayansu kaf ba wadda bata zo ba. Yanzu manyan kaɗai ake jira. Mun fahimta? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aiko shi da Allah, shi kansa alama ce ta tashin duniya. Shi kansa manzan Allah da kawo ga yanzu ya bi shekara nawa da aiko manzan Allah, ana magana shekara 1400 da waɗansu abubuwa. Amma tun a lokacin wannan alamar ta bayyana. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an samu tsagewar wata, wanda ita ma alama ce ta tashin duniya. Manzan Allah ya alƙur'ani ma ya magana a kanta. Alƙur'ani ma ya magana a kanta. Iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar. Allah ce kiyama ta kusa tunda wata ya tsage. To shine Allah yake ga makafirai cewa su musulunta fa, kada tashin duniyar nan ya zo ya mame su, ba su shirya ba a tashin kiyamar ya zo, alhali ga alamomin nan sai daga su sun zo. Allah ya shirya da mu. Don haka kowa ya shirya ba wannan ranar tana nan zuwa, alamomi sun riga sun bayyana. Kamar yadda na ce yanzu kawai manya alamomi ne ake jira, amma ƙanana suna ta bayyana ga sunan ana gani. Waɗansu malamai sun yi rubutu a kai, duk sun yi bayani sun bayyana su. So yanzu manyan kawai ake jira, da haka mu ma mu shirya kada tashin duniyar nan ya zo mana bagatatan ba tare da mun shirya ba. Allah shirya da mu. Me Allah ya ce gaba?
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Na'am. To bayan nan Allah bai girma da ɗaukaka a wannan aya zai ambata mana maganin rafkana, dawa'ul gafla, maganin rafkana, abin da mutum zai yi ya fita daga cikin rafkanannu. Sai ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine muminai suke koyi da shi. Ubangiji ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika. Allah ya ce fa'alam, ka sani, ka yi ilimi, ka sani a ilmance, annahu, cewa yadda al'amari yake, la ilaha illallah, ba wani abu wanda ya cancanci abota masa sai Allah. Wastaghfir li zambika, sannan ka dinga istighfari ga zunubanka. Kaga nan da wa ake magana? Da manzon Allah ake magana. To amma shi manzon Allah ai baya zunubi, shi masumi ne, amma sai aka ce wastaghfir li zambika. An ce masa haka ne dan yayi yin sai ya maida shi shari'a ya zama sunna. Domin idan bai ba ai ba da za a buga yadda ake yi. To sai aka ce duk da shi baya zunubin. Mun fahimta wannan ayar, malamai ma'abuta ilimi, musamman idan an zo ana maganar abin da ya shafi neman ilimi da falalarsa, to wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da ita wajen nuna cewa Neman ilimi a musulunci wajibi ne, kuma shi ake fara yi kamun komai. Shi ake fara yi kamun komai, har tauhidi sai ka fara yin ilimi, sannan shi tauhidin ya biyo baya, sannan duk wani ayyuka ma na ibada ya biyo baya. Mun fahimta? Allah ya ce fa'alam, kaga sai aka fara kawo ilimi din, sannan sai aka kawo tauhidi, annahu la ilaha illallah. Da haka wannan yana nuna wajibcin mutum ya tashi ya nemi ilimi. Ilimin kuma ya fara da wanda ya fi kowane ilimi muhimmanci, shine ilimin tauhidi. Ya san Allah, ya san haƙoƙin Ubangiji, ya san imani da Allah, ya san wane ne manzan Allah, ya san haƙoƙin manzan Allah. Mun fahimta? Wannan shine ilimin da yake zama wajibi akan musulmi karo na farko. Kuma wajibi ne a tashi a ta karantar da al'umma, a ta karantar da al'umma su fahimci addinin nan bil adilla. Allah ya shirye da mu. Abubuwan da suke faruwa yanzu suna nuna maka har yanzu akwai sauran jahilci cikin wannan al'ummar. Yadda ake ganin an yi karatu an waye, wallahi har yanzu akwai sauran jahilci a wannan al'ummar, musamman ilimin da ya shafi tauhidi. Har yanzu a al'ummar nan da yawan mutane ba su san ma menene al-isti'ana ba, balle ya san cewa al-isti'anan nan bauta ce. Ba san menene al-istigasa ba, balle ya san al-istigasa bauta ce, ba ya mu kowa sai Allah. Mutane da yawa sun jahilci haka. Mutane suna kallon wane ma ana iya neman taimakon shi, wane ma yana yin taimako. Kaga wannan dina na rauni a tauhidin mutane. Mutane saboda jahilci suna neman su haɗa Allah da manzan Allah, su maida su abu ɗaya, bayan ba ɗaya ba ne ba. Allah daban, manzan Allah daban. Allah mai halitta ne, shi ya halicci manzan Allah. Manzan Allah bawan Allah ne, halittar shi aka yi. Jama'a, wannan ba haka ba ne ba? To amma yanzu mutum nawa ya san haka? Ko ba ku lura da wannan matsalar ba? Mutum nawa ya san wannan? Mutum ya zo ya ce dan annabi ka bani, ka ce mai ba a cewa dan annabi, ya ce maka a kare na annabi ne, annabi bai isa a ce dan shi ba. To wannan ƙalubale ne ga al'umma, ga malamai. Wala a tashi a dawo da karatun tauhidi, karatun aqida da gaske, a karantar da mutane su san waye Allah, san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna kallo wani malami kawai cewa ba a neman taimakon manzon Allah, wasu ma cewa suke a kashe shi ya zagi annabi. Wai jinin shi ya halatta. Cewa fa ba a neman taimakon annabi sai Allah. Kuma ya bayyana cewa a taimakon da ba mai iyansa sai Allah. To menene na zagi a nan ciki wanda aka yi wa manzan Allah? Amma har waɗansu cewa suke ai a kashe shi jinin shi ya halatta, wai saboda ya zagi manzan Allah, saboda zalunci da jahilci. Waɗansu ma wai suna kwatanta shi da wannan mutumin na Kano. Ta ina suka yi kama? Ta ina? Allah ya sauke. To bayan nan sai Allah ya ce wa manzan Allah wastaghfir li zambika, kuma ka nemi gafarar zunubanka. Kamar yadda muka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya zunubi, shi masumi ne, masumi ne. Amma an ce masa yi istighfari dan yayi mu ga ya ake yi, mu koya daga wurinsa, dan shine mai koyawa ne. Imam al-Bukhari ya yi ruwaya daga hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah Abu Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 70 marra. Manzon Allah ya ce ni ina neman gafarar Ubangiji, ina tuba zuwa gare shi a kowane yini sau sama da 70. A wata ruwaya wadda ba ta Bukhari ba, ruwayar Abu Dawud kenan da Imam Ahmad, Sai ta bayyana da sama da sau 70 ɗin na ya ce inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, ina neman Allah gafara sau 100. Kare shine wastaghfir li zambika. Wannan yana nuna mana falalar istighfari. Dan adam yana buƙatar istighfari kamar yadda ka san yana buƙatar numfashi. Abu dai ka san numfashi dole mutum ya yi shigo, kuma dole ɗan adam yana buƙatar shi. To haka ɗan adam yake da buƙatar istighfari. Saboda me? Ai kullun shi mai laifi ne. Tun da kullun mai laifi ne, ka kullun kuma yana buƙatar a gafarta mashi. Kullun yana buƙatar a gafarta mashi. To shi yasa ake so musulmi ya yawaita istighfari, neman gafara a wajen Allah, ya yawaita tuba, ya zama mai yawan tuba ga Allah daga zunubansa. To ta haka ne mutum yake tsarkake kansa. Shi yasa za mu ga istighfarin nan an sanya mana shi a gaɓoɓi da dama na rayuwarmu. To ana son in wannan gaba ta zo mutum ya istighfari. Sannan kuma akwai wannan, ana son kowace rana mafi karanci kai istighfari sau 100, ka yi sau 100 kamar yadda manzan Allah yake. Kun ga shi manzan Allah ma baya laifin, amma yana yi. Da mu da shi wa ya fi cancanta a ce mu fiye, misali in akwai cancanta a fiye din, ai mu ne, saboda mu ke zunubi, shi baya yi. To amma duk da haka nan yana yi. To mi koyi da shi istighfarin nan, mu riƙe shi ƴan uwa musulmai, mu riƙe istighfari, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya shirye da mu. To bayan nan fa Allah ya ce
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat suratun fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa aula lahum. Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu, waɗanda suka yi imani, mumine kenan, suna cewa ɗalaban lil jihad, suna son a kawo jihadi, a kawo dokar yin jihadi don su yi jihadi su samu ladar da ake samu ta jihadi, wanda zai samu shahada ya samu shahada, sannan su ɗaukaka addinin Allah ta hanyar jihadin. Sai su mumine masu imani suna cewa laula nuzzilat suratun, ina ma dai a ce a sabkar da wata sura fiha dhikrul jihad, wadda a cikin wannan sura an ambaci jihadi, an ce ai jihadi. Ina ma a ce a kawo irin wannan sura a ce ayi jihadi. Fa idza unzilat suratun muhkama, idan kawo Allah ya saukar da sura muhkama, surar da ba a goge ta ba, hukuncinta yana nan wanzanje, wa dhukira fiha alqitalu, sai aka ce ayyaki a cikinta. Kun ga yaƙi ya zo kenan ko? To Allah ya ce ra'aytal ladina fi qulubihim maradun, to waɗannan waɗanda a cikin zuciyarsu akwai cuta. Wace irin cuta? Cutar shakku. Wa humul munafiquna, su ne munafiqai. Yanzuruna ilayka, Allah ce za ga suna kallon ka kai annabi, nazaral maghshiya alaihi min al-maut, suna kallon ka cike da tsoro, tsoron mutuwa. Sun ji an ce za a yi jihadi, to har tsoro ya kama su na abin ga, har tsoro ya kama su na an ce a zo a yi jihadi. Za ga suna kallon ka khawfan minhu, na tsoron wa karahiyatan lahu, suna kin jihadi din. Ai fahum yakhafuna min alqitali wa yakrahunahu, suna kyamar a ce a zo a yi jihadi, suna tsoron sa. Su wane ne waɗannan? Su ne munafikai. To sai Allah ya ce fa aula lahum, abin ba wannan ne abin da yafi dacewa su yi ba, abin da yafi dacewa da su shine da'atu.
طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Allah ta'ala ya ce da'atun wa qaulun ma'rufun, Fa idza azama al'amru falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ya ce abin da ya fi cancanta su yi ɗa'atun shine ɗa'a ga Allah, wa ƙaulun ma'arufun, sannan su yi magana mai kyau, su yi magana mai kyau, su ce alhamdulillah mun gode ma Allah, Allah ya ba mu ikon ɗaukar wannan nauyi, ba za suna jin tsoro ba. Fa'iza a zama al'amuru, idan ka yaƙin ya wajaba, ai furudal qital, Allah ya ce falau sadaqullaha, da ma za su gaskata Allah a wannan matakin, su imani da da'a ga Allah, lakana khairan lahum, da shi yafi zama alkhairi gare su, da shi yafi zama alkhairi gare su. Na'am, fahal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض
Sarki ce za a je wa kanka.
Eh.
وتقطعوا أرحامكم؟
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce fahal asaitum, yawa, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, Allah ta'ala ya ce shin ba kwa ji, ba kwa tunani, ba kwa jin in tawallaitum, in kuka juya da baya kuka bar imani, ba ku yi imani da Allah ba, wannan ba zai ɗauke ku ya kai ku zuwa ga an tufsidu fil ardi, ku dinga yin banna a bayan ƙasa, kuna kashe-kashe, kuna zalunci, kuna sata, kuna fashi da makami, wa tuqatti'u arhamakum, ba za ku yi tunanin wannan zai iya kai ku zuwa ga yanke zumunta ba. Ai ta'udu ila amril jahiliyyati, ma'ana rashin imanin nan zai ɗauke ku zuwa ga komawa zuwa ga yanayi irin na jahiliya, min al-baghi wal qital, na zalunci da kuma kashe-kashe da zubar da jini. Ashe kun ga imani yana taimakawa mutum ya zama mutumin kirki wanda zai kame daga barin aikata ɓanna a bayan ƙasa, ya zama kuma mai sadar da zumunta. Amma rashin imani to shine yake haifar da aiwatar da ɓanna a bayan ƙasa da kuma yanke zumunta. Shi ya sanya za mu ga addinin musulunci ya ba zumunta muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kula da al'amarin zumunta, ya yi kira ga muminai masu imani su kula da al'amarin zumunta. A wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa lokacin da Allah ta'ala ya halicci zumunta, sai ta kama al'arshin Ubangiji ta makale jiki. A wata ruwaya sai ta tsaya gaban Allah, sai Ubangiji ya ce mata ya, sai ta ce wannan tsayuwar da na yi tsayuwa ce ta mai neman tsari a wurinka daga yankewa. Sai Allah ya ce mata kin yarda duk wanda ya sadar da ke in sadar da rahamata zuwa gare shi? Kin yarda duk wanda ya yanke ki in yanke mashi rahamata? Sai zumunta ta ce na yarda da wannan. Sannan ta taho duniya. Da haka duk wanda ya sadar da zumunta to Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Duk wanda yake yanke zumunta to Allah zai yanke masa daga rahamarsa. Da haka mu kula da haƙƙin zumunta abu ne mai kyau a addinin musulunci. Allah ya ce mai ula'ika.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan wanda za su tafi suna ɓanna a bayan ƙasa, suna yanke zumunta saboda sun ƙi yin imani, sun juya ma imani baya. To Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan su ne waɗannan allazina la'anahumullahu, wanda Allah ya la'ance su. Fa sammahum, sannan ya kurmantar da su, ba sa ji. An istima'il haq, ba sa jin gaskiya, za su ji amma ji na fahimta da aiki. Wa ama abasarahum, ya makantar da ganinsu, an ɗariƙil huda, ba sa ganin shari'a, saboda sun juya ma imani a bayan ƙasa. To Allah ya tsare mu daga irin waɗannan mutane. Me Allah ya ce gaba? Afala
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب
Ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'ana, shin yanzu su ba sa yin tadabburi cikin ayoyin alqur'ani? At-tadabbur shine yin tunani a cikin ayoyin alqur'ani. In ka karanta alqur'ani ka fahimci me Allah yake nufi da wannan ayar, sannan ka tsaya kai tunani akan wannan aya ta Ubangiji. Wannan shine at-tadabbur. Duk wanda yake ma alqur'ani irin wannan mu'amala, to alqur'ani zai shirye da shi. Duk wanda zai tsaya dinga tadabburin alqur'ani, yana tunanin ayoyin alqur'ani din, yana ƙoƙarin sanin ma'anonin ayoyin alqur'ani din. Shi ya sanya alqur'ani yana da kyau ƙwarai da gaske, bayan ka iya karatunsa tilawatan, ka iya hardace shi hibzan ko wani ɓangare nashi, to kuma ya zamanto ka san ma'anoninsa. Ka san ma'anoninsa. Lokacin da ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka san me kake cewa? Ar-rahmanur rahim me kake cewa? Tadabburin alqur'ani kenan. Amma yanzu mutum kullum sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma bai san abin da yake cewa ba. Kullum sai ya faɗi haka aƙalla sau 17 a sallolinsa, amma wallahi bai san abin da take nufi ba. To kaga ina ai kaga an yi ba ai ba. To shine Allah ya ce shin su ba sa tunanin alqur'ani ne? Ay ya'rifuna al-haqqa minhu, su san gaskiya wadda alqur'ani ya zo da ita. Ai kun ga a cikin suratul Isra'i Allah me ya ce? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kaga inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwam, shirye suwa yake. Sannan Allah ta'ala ya buga misalai ga sunan da yawa cikin alqur'ani dan dai mutane su iya fahimtar shi. Wala qad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. To duk wanda zai zauna ya ma wannan karatu alqur'ani irin wannan karatun zai fahimce shi kuma zai shiryar da shi. Allah ya ce am ala qulubihim aqfaluha, shin koko dai an sanya wani murfi ne wanda ya rufe zukatansu alqur'anin bai kaiwa ga zuciyar? To mafi yawan mutane Allah ya rufe zukatansu, wannan murfin shi yake hana alqur'ani ya kai zukatansu, balle har ya tasiri ga zukata, har ya tasiri ga zukata. Kaga mutum ya zo wai alkur'ani yake karantawa, amma kuma har yanzu bai zama shiryayye ba. Zuciya a rufe take. Yanzu wanda zai zo ya ɗauki alkur'ani ya karanta alkur'ani ya ce kuma alkur'ani ya ce kar a bi hadisi, alkur'ani ya shirya da shi ko ya batar da shi? Alkur'ani bai shiryar da shi ba, saboda me? Bai karanta shi yadda ya kamata ba ma'a tadabbur. Mun fahimta? Da aka zuciya a rufe take, karanta yake amma alƙur'anin bai shiga zuciyar. Da haka duk abin da ya ga dama zai faɗa, da suna alƙur'ani ne ya faɗa. Kaga laifin ya zama biyu, shi bai shiryu ba, ya batar da waɗansu, sannan kuma sai ya je sun yi shari'a da Allah ya faɗa abin da ya faɗa da sunan Allah ne ya faɗa, alhali ba haka Allah ya faɗa ba. Allah ya shirya da mu. Shi ya sanya duk lokacin da za ka karanta alƙur'ani, yi ƙoƙari ya karanta shi ma'a tadabbur. Ko saurare za ka yi, ko sauraren alƙur'ani za ka yi inda ake fassara shi, wallahi ka saurare shi daga mai fassara shi bisa koyarwa ta magabata, koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye da mu. Ina ganin ana ya kamata mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 25 kenan in Allah ya so. Abinda muka faɗi na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai, kuskuren da muka yi muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Abubuwan da suke faruwa A ƙasarmu na tashi-tashin hankula, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa. Akwai wannan ƙasar Sudan, idan kuna jin labarai, ƙasar ta shiga wani yanayi na rudani na shugabanci. Ana ta kashe mutane a ƙoƙarin kokowar neman mulki tsakanin ɓangarori biyu na sojojin ƙasar, wanda kusan har yanzu ba a san makomar ƙasar ba. Kuma mutane suna ta shiga hali na tagayyara. A kusan kowa da zire ne abin da na ji labarai suna faɗa, ana faɗar an kashe mutum akalla wajen mutum 200. To kaga a ce cikin irin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kuma a cikin irin waɗannan kwanuka masu tsada, waɗansu su zo su buɗo wannan fitina ta zubar da jinin musulmi. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba. Mu roƙi Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya daidaita al'amuran wannan ƙasa, ya kare wannan ƙasa faɗawa rikici na shugabanci. Kun ga Siriya tun da ta fada cikin irin wannan rikici har yanzu bata daidaita ba. Libya kun ga yadda take har yau, kamar ba shugaba ƙasar, ta kasa daidaituwa, sai zubar da jinanan bayan Allah ake. Mutane suna rayuwa cikin kunci da wahala. To kuma daga irin wannan matakin ne ake farawa. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita al'amura a wannan ƙasa, ya kare wannan ƙasa daga fadawa yanayi irin na waɗancan ƙasashe. Allah mai iko ne akan haka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.